ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Yawwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, yara da manya, muna yi wa kowa fatan alkhairi da sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan wannan, muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan zawiya mai albarka, cikin haɗuwa mafi albarka, haɗuwa cikin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu albarka, a haɗuwa cikin tajalilin soyayyarsa, wato tuni da shi cikin abin da ba mu taɓa mantawa da shi ba. Akwai abin da ake tunawa da shi lokacin da aka manta da shi, akwai abin da kuma ake tunawa da shi ba tare da an manta da shi ba. Tunawar mu cikin Annabi Muhammad tuni ne cikin abin da da'iman rayuwar mu tana motsi ne da tunawa da Annabi Muhammad, ba tuni ne cikin abin da muka manta ba. Mun gode wa Allah, irin wannan haɗuwa tana ba mu saƙo, tana karantar da mu wata rayuwa wacce tafi dukkanin rayuwar duniya baki ɗaya albarka, wato rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rayuwa tana karantar da mu wasu darussa, wanda a cikin wannan darussan ake samun abin da zai kyautata duniya kuma ya kyautata lahira. Shine darussa cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda mutum ya kai ya tumbatsa, yakan so mutanen kirki su ba da shaidar kirki a kansa. Kowa ba zai so a faɗi abin banza a kansa ba. Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah da kansa shi da yake ba da shaida ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin mutuncinsa da karamcinsa da matsayinsa da darajarsa da ɗaukakarsa. Allah ya isa mai ba da shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin irin kyakkyawar mu'amala ta manzon Allah, sai muka ji Allah yana hakaito mana irin rayuwar manzon Allah da sahabbansa. Yana cewa da shi: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين." Wato saboda tausayi da rahamar Allah wacce Allah ya kwaɓa Annabi Muhammad da ita, wanda shi ne ainihin gundarin rahamar Allah, sai ya zamto mai lausasawa ne a tsakanin sahabbansa. Sai ya zamto kowa a cikin sahabban manzon Allah yana son Annabi Muhammad fiye da yadda yake son kansa da kansa. Saboda karamci da tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da iya kyautata mu'amala a tsakaninsa da sahabbai, sai ya zamto kowane sahabi a cikin sahabban manzon Allah yana ji cewa kamar ya fi ɗan uwansa matsayi a wajen manzon Allah, saboda irin kyautata mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idan manzon Allah yana magana cikin wani sahabi, sai ka ɗauka duka abin alkhairi ya ƙare a cikin wannan sahabi. Da za kuma a juya a koma magana akan wani sahabi, shi ma sai ka ɗauka dukkanin alkhairai sun ƙare a wannan sahabin. Da za a koma kan wani sahabin ana faɗin darajojinsa, sai ka ɗauka dukkanin daraja ta ƙare a wannan sahabin nasa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, wato yana da wazirai a cikin al'ummarsa. Yake cewa amma wazirai na ne, wakilai na, ina ce waziri shine wakili. Wa amma waziraya fi ummati, sai ce fa Abubakar wa Umar. Yake cewa wazirai na, wakilai na, wanda ko ina nan ko ba na nan, idan suka yi abu tamkar ni na yi. Sai ce idan Umar ya yi ko Abubakar, kamar ni na aiwatar. Yaji sayyidina Rasulullah. Haka idan ya koma a cikin wani hadisi, kamar hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah yake faɗin darajojin sahabbansa, yake cewa mafi tausayin al'umma ta da al'umma ta shine Abubakar Siddiq. Yake cewa wanda kuma ya fi kowa, ashadduhum wa ashadduhum bi amrillahi Yake cewa mafi tsanani cikin al'amarin Ubangiji wanda baya wasa da sha'anin Allah, ya ce shi ne Umar. Yake cewa kuma wanda ya fi su tsananin gaskiyar kunya, ya ce shi ne Sayyidina Usman. Yace wanda ya fi su sanayya cikin sanin halal da haram, ya ce shi ne Mu'adh bin Jabal. Yace wanda kuma ya zamto ya fi su iya karanta Alqur'ani, ya ce wato shi ne Ubay bin Ka'ab. Haka manzon Allah yake faɗin daraja bayan daraja, ya faɗi girman wannan daraja ta wannan, ya faɗi girman darajar wannan, har sai ka manta da cewa in ka darajar wani, sai ka manta da cewa ka darajar wani kafin ta wannan, saboda iya kyautata mu'amala ta Annabi Muhammad. Kaga shi rayuwar manzon Allah darasi ce akan mu baki ɗaya. Sai mu ringa tuhumar kanmu, ya muke zama da abokananmu, ya muke zama da malamanmu, ya muke mu'amala da iyalanmu, ya muke mu'amala tsakanin na ƙasa da mu da na sama da mu. Wai muna ba da haƙƙin da ake cewa at-taqdir wa ta'zim tsakanin babba da ƙarami? Idan mutum yana ƙasa da kai, to akwai haƙƙi na taqdir a kanka. Idan mutum yana sama da kai, akwai haƙƙi na ta'zim a kanka. To muna kiyaye wannan haƙoƙa ɗin kamar yadda manzo Allah yakan kaddara duk wanda yake ƙasa da shi, duk kuma wanda yake rayuwa ƙarƙashin fadar manzo Allah, shi kuma yana azzama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni da mu girma Annabi Muhammad: litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi haƙƙi da girmamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam haƙƙi ne mafi girma guda biyu, shi ne haƙƙi baina ta'zim wa tawqir. Idan ce at-ta'zim, shine ka girmama mutum a lokacin da kake mu'amala da shi, mu'amala ta gaba da gaba, wato idon ka ya gan shi, ko kuma ka zauna tare da shi, ko ka yi wata mu'amala da shi, to akwai haƙƙi na ta'zim a cikin wannan mu'amala din. Akwai girmamawa da ma'ana at-tawqir, shine ka girma mutum ma'anawiyan, ka ga girmansa, ka ga matsayinsa, ka ji nauyinsa, ka ji fifikonsa a ranka, kamar yadda wato al-Musaqqib al-Abdi yake cewa: inna sharran nasi man yakhshiru li hina yalqani wa in ghibtu shatam. Yace mafi sharrin mutane a cikin al'ummata baki ɗaya, ya ce shine wanda man yakhshiru li hina yalqani, mutumin da zai shimfiɗa min fuska lokacin da muka haɗu da shi, ya bin fara'a, ya saki fuskarsa, mu gaisa lafiya, ya ce wa in ghibtu shatam, ina wucewa kuma sai ya zage ni. Ya ce wannan shi ne mafi sharrin mutane baki ɗaya. To shi a cikin haƙƙin manzon Allah ana so a samu at-ta'zim da at-tawqir. Shi mutumin da zai girmama ka a gaban idonka ya baka haƙƙi na ta'zim, amma bayan idonka idan ya zage ka ko ya ci mutuncinka, a nan kuwa bai baka haƙƙi na tawqir ba. At-tawqir shi ne ka girmama mutum, ka bashi haƙƙinsa a gaban gidansa ko da a bayan gidansa. To haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole mu girmama shi siga ta ta'zim, dole mu girmama manzon Allah siga ta tawqiri, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu tsakanin sahabbansa, yana girmama su gwargwadon matsayinsu, kuma su ma suna girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yadda suka sami iko, domin shi ba wanda ya sai girmama shi gwargwadon matsayinsa. Duk abin da ka tafi cikin Annabi Muhammad, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana ce mana: al-maqdubu amam. Duk inda ka tafi cikin manzon Allah, to abin neman yana gaba. Duk inda ka kure ka ga cewa ka kai makura cikin girmamawa da martabawa cikin darajar manzon Allah, to abin da kake neman a inda ka gajiya, to abin neman yana gaba da inda ka gajiya. Ba a kure inda ake nema cikin manzon Allah. Allah shi kaɗai ya san Annabi Muhammad, kuma shi yake girmama manzon Allah gwargwadon girmansa. Sadaka idan muna masa salati, a cikin salati ko sai mu ce haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Allah ka ba salati gwargwadon girmansa, domin kai kaɗai ka san girman nasa. A cikin haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin haƙoƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ji manzon Allah yana magana akan Sayyidina Ali dan Abi Talib, sai ka ɗauka ko babu wani mai daraja irin ta Ali ne dan Abi Talib. Sai ka ji yana cewa: man kuntu maulahu fa Ali maula, ko man kuntu maulahu fa hada Ali. اللهم وال من والاه وعاد من آداه، اللهم انصر من نصره واخذل من خذله. Yana faɗin girman darajoji na Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wa karrama Allah wajhahu.
Zaka ji kuma yana yabon Sayyidina Aliyu da wani sauti wanda asalin sautin a ranar Uhudu ne Sayyidina Jibrilu yake yabon Sayyidina Aliyu da wannan sauti a ranar da aka yaƙin Uhudu, yana cewa wala saifa illa zu faqari wala fatar illa Ali. Mazala kuma ya tabbatar da wannan, har Sayyidina Hassanu dan Sabit yake yaban Sayyidina Ali da wannan sifar, yana cewa ai ba wani takobi a cikin takubba baki ɗaya sai takobin Sayyidina Aliyu. Yace babu wani saurayi na gani na nunawa a cikin samari mayaƙan musulunci sai Sayyidina Ali dan Abi Talib. Wannan sai yake ishara da wancan mawaki na jahiliya, wato Arfatu bin al-Abdi, wanda yake waƙa sa a bisa wato garari na al-fakr wal i'tizaz, yake yabon kansa yana cewa idal qawmu qalu man fatan kiltu annani unitu falam aksal wa lam ataballadi wa lastu biha lal ibtila'i makabatan wala mata yastarfil alqawm alfidi. Anan yana yabon kansa a mahallin da bai kai ba, amma a nan a haƙƙin Sayyidina Aliyu, manzon Allah ya yabi Sayyidina Ali da wannan kalmar. Wannan shi yake nuni idan ana cewa ina saurayi jarumi, kawai an san da Sayyidina Aliyu ake. Da an ce ina jarumin saurayi, Sayyidina Aliyu kawai ake. Idan an ce ina takobin nan ta Allah, ana nufin takobin Sayyidina Aliyu bayan takobin manzon Allah. To kaga wannan shine matsayi irin na sahabban manzon Allah, wanda manzon Allah yake ban kowa da girman sa. Zaka ji yana cewa Aliyu dan Abi Talib hamil wa'i fi dunya wal akhirah, wato Sayyidina Aliyu shine madaukin tuta ta duniya da lahira. Sayyidina Aliyu madaukin tutar manzon Allah ya sayyidina Rasulullah. Saboda kowa idan ana faɗin girman matsayinsa da muƙaminsa, sai ka ɗauka wani ya fi wani, kana cewa dukkanin sahabban manzon Allah masu girma ne, masu matsayi ne, masu isa ne a wajen Allah, kamar yadda Alƙur'ani ya bada shaidar su yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sai ce ruhama'u bainahum. Dukkan sahabban manzon Allah ne a masu tausayin junansu ne, masu daraja ne a wajen Allah, masu daraja ne a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda karamci irin na manzon Allah, yadda yake karrama sahabbansa, yadda kuma yake ba wa kowace halitta haƙƙi gwargwadon girmanta, to duk irin yadda kake da wani aibi, ko aibin ka ya bayyana a zahiri, manzo Allah ba zai so a aibata ka da wannan aibin ba. Akwai wani sahabi ana kiransa da suna Abdullah, amma na ƙara shan giya a kamo shi a zo a mar haddi, ya sha giya a kamo shi a zo a mar haddi. Wata rana har ran wani daga cikin sahabban manzo Allah ya ɓaci bayan an yi mana bulala, ya ga cewa shi aka yi wa jiya, shi aka yi bulala shekaran jiya, yau ma kuma ga shi aka mar bulala a kan giya. Sai ya ce Allah ya tsine wa wannan albarka. Shi da maza Allah sai ya juyo yake hana su irin wannan kalmomi, yake cewa la tal'anuhu, kar ku tsine masa, kar ku ainihin zage shi. Ma alimtu annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Maza Allah ya ce kar ku tsine ba, dai abin da na sani a cikin sa yana son Allah, yana son manzo. Kaga ashe a nan akwai wani karatu mai girman gaske. Soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin gol ba ne, ba ƙaramin jari ba ne wanda ya kamata mu riƙe shi. Sahabi ne amma kuma mai barna, yana shan giya, aka tsine masa a hadaran manzon Allah. Manzon Allah ce kar a ƙara tsine mar. Menene dalili? Manzon Allah ce ni abin da na sani a kansa yana son Allah kuma yana son manzon Allah. Kaga ashe a yanzu wasu mai da cinikinsu shine zagin masoya Annabi Muhammad. Da ka ce kana son manzon Allah, to a wajen wasu al'ummar kai mutumin banza ne. In dai za ka so manzon Allah, kamar yadda daga wani tsoho yana kufan baki, yana tara rijiyar wuya, kawai dan ya ga wata mata a gaban rodar manzon Allah tana ziyara, tana addu'a, yana ta faɗa, yana ta faɗa, kuma inda ya kama kansa sai ya ce da ita, ke wannan ba soyayya ba ne. A shi kaga ya tabbatar ita masoyiyar Annabi Muhammad. Ci wannan ba shi ne soyayya ba. Kai ba da kanka ka ba da shaidar masoyiyar Annabi Muhammad. Wai in kuna son Annabi ku koyi da shi. Ai babban koyi da manzala shi ya kai ta Madinan ma, har ta taka inda manzon Allah ya kewaya ya tattaka da tsawon sa mai albarka, har ta ziyarce shi, har ta kallar wannan manzon Allah.
Saboda haka in kana so ku zauna lafiya da waɗannan 'yan duniya, to ka ce ba ruwanka da sha'anin manzon Allah. Mu kuma har abada sai dai mu ƙara rayuwar mu muna yaƙi da su, ba za mu taɓa ɗauki kafa ba a cikin hadarar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Daga cikin koyarwa ta Annabi Muhammad, baya son mutum ya aibata mutum ɗan uwansa, ko da zance, ko da aiki, ko a hissan, ko a ma'ana. Kar ka aibata kowa da dukkan wani abu. Idan aibi ya bayyana tare da mutum ɗan uwanka, ya tabbata aibi ne, a matsayinka na masoyin manzon Allah, mai ƙaunar manzon Allah, ka yi ƙoƙari ka rufe wannan aibin, ka ba shi ta'awili zuwa ga abu mai kyau, domin ka wanke zuciyarka da kallon ɗan uwanka daga aibi. Haka muke da yawan mu, mukan juya kyakkyawan abu zuwa ga mummuna don mu aibata junanmu. Kuma abin da ya kamace mu, mu ɗauki mummuna mu wanke shi zuwa ga kyakkyawa domin mu tsarkake zukatanmu. Irin wannan, wata rana akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah masu girma, ana cewa shi Abdullahi bin Mas'ud, wanda kusan kowa ma ya san shi saboda yawan jin sunansa da yawan hadisansa. Ya daga cikin sahabban nan guda bakwai wanda suka fi kowa a yawan hadisai, wanda malaman hadisi suka wasu a dunkule: sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad nuqilu min al-ahadith al-mukhtar khayr mudar, Aba Hurairah, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqah wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. To yana cikin sahabbai masu wato yawan hadisai a fadar manzon Allah. Shi sai na Abdullahi bin Mas'ud mutum ne ba mai girman jiki ba, kuma ƙaurinsa ba mai kauri ba ne, ƙaurinsa siri-siri ne. Wata rana ya tafi fadar manzon Allah, ya riƙe shiwaki yana goge bakinsa. Sai sahabbai wasu daga cikin suka hangi ƙaurin Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, kuma ga iska tana kaɗawa, iskar tana kaɗa shi, yana tafiya yana tamayili, gashi kuma yana goge shiwaki. Sai suka yi dariya da irin yanayin da suka gan shi. Da suka yi wannan dariya, manzon Allah sai ya kalle su ya ce, "Me yake ba ku dariya? Me ba ku dariya? Ku kalli Ibn Mas'udin kuma kun yi dariya." Sai suka ce, "Wallahi ya Nabi Allah, abin da yake ba mu dariya diqqatu saqihi, wato wai a sirantakar ƙaurinsa da suka gani sai yake ba su dariya." To ashe wannan dariya sai ta zama alkhairi ga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Sai manzon Allah ya faɗi wani abu mai girma wanda kafin wannan ranar sahabbai ba san da shi ba. Sai ce, "Wallazi nafsi biyadi," ya ce, "Ina mai rantsuwa da Ubangijin da numfashi na yake wajensa." Yake cewa ƙaurin nan guda biyu na Abdullahi ibn Mas'ud ai kuma asqalu fil mizan min al-Uhud, min Uhud, kuma asqalu fil mizan min Uhud. Yace duk sirantaka ƙaurukan Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce sun fi nauyin dutsen Uhud idan aka ɗora su akan ma'auni, saboda ƙarfin imaninsa da ƙarfin soyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, babu wani babban jari da za mu riƙe mu tsira duniya da lahira face soyayyar Annabi Muhammad. Gashi mai ƙaramin jiki, a zahiranci ba shi da nauyi, har yana tafiya iska tana ɗaukarsa, amma manzon Allah ya ce da shi in aka ɗora iya ƙaurukansa akan sikeli sun fi nauyin dutsen Uhudu. Duk wanda ya taɓa zuwa Maka ya ga dutsen Uhud, ya ga girmansa. Duk wanda bai san bai je ba kuma yana jin labarinsa. Dutse ne wanda ya kewaye garin Madina baki ɗaya. To iya ƙaurukan Abdullahi ibn Mas'ud idan aka ɗora su akan mizani sun fi nauyin dutsen Uhud saboda ƙarfin soyayyarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu wannan falalar tana nan, har yanzu wannan alkhairi yana nan a tsakaninmu. In dai ka so manzon Allah sidqu muhabbatin, to lallai ka samu wannan nauyi, ka samu wannan alkhairin, babu abin da zai kankare maka. Saboda haka uwa, mu riƙe soyayyar manzon Allah, soyayya ta hakika, ba harshen mu ya furta, zuciyar mu ta kudurce wani abu daban ba, gaban mu su aikata wani abu daban. Mu aikata da aikace, sannan mu aikata a cikin zancen mu, mu aikata a cikin dukkanin mu'amalar mu da ƙauna mu a ga soyayyar manzon Allah a zahirancen mu. Kada zamto abin da muke faɗa daban, aikin mu yana can bambam. Muna tawassuli da wannan zama, duk wanda ya zo wannan taro mai albarka, Allah ya sa baɗi a yi da mu.
Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya, muna roƙon Allah ya sa albarka, ko kuma mu ce ya ƙara albarka ga waɗanda suka shirya wannan zama mai albarka. Sannan a ƙarshe muna roƙawa ƴan uwanmu mutanen Falastinu, Allah ya taimake su, Allah ya karya Yahudawan Banu Isra'il, ko kuma mu ce Yahudawan Isra'ila, Allah ya karya su, ya rubuta tanadin su. Allah subhanahu wataala ya ainihin rubuta tanadin su akan musulunci baki ɗaya. Ba wai Falastinu ne target ɗinsu ba, target ɗinsu musulunci ne baki ɗayansa gaba ɗaya. Kuma ina da yakinin cewa duk wanda suke da ainihin zafin ƙiyar manzon Allah ɗin nan, da za a bincika a ƙasan ƙasan can ƙasa, akwai contract wanda ba zai rasa alaƙa da Yahudawan Banu Isra'ila nan ba, wanda domin su kawo wani dasisa a cikin zukatan mutane, a dai daina jin nauyin manzon Allah a cikin ran al'umma. Kuma in ka duba duk wanda suke da alaƙa da irin waɗancan mutanen, za ka ga ba sa ganin girma da matsayi na manzon Allah. Kowane kalma za su iya faɗa, kowane shirme za su iya yaɓawa a janabi na manzon Allah. Wani abu idan sun faɗa sai ka ji kana karkarwa ma, bari kuma ce lamarin Ubangiji. Suna ganin Allah kamar wani mutum ne abokinsu a wani gari a ɓoye kawai ke ba ka su ɗauki Allah. Ba sa ganin girman Allah, ba sa ganin girman manzon Allah. Wani mutum da ya tuba a cikin su, kisa tana yawan ba da dariya, idan na tuna ko ina nake sai na yi dariya. A malamin da ya zo ya tuba a hadisi yake gaya mu, ya ce wai ya zo ya ce Wallahi ya kasa samun natsuwar bautan Allah.
A can kujera.
Ya ce kuma ya leƙa, ya leƙa, ya ga inda da irin wancan tauhidin, tauhidin Allah na saman nan. Ya ce in dai da shi ne bauta Allah, ya ce wallahi ba zai gushe ba, shi ne yana bautar gunki. Ya ce to ya aka yi da? Ya ce shi an musubanta mar Allahnsu, an ce a sama yake, an ce a zaune yake, an ce yana da kai, yana da ƙafa, har an ce masu yana da saje, an ce yana dariya, kuma yana saukowa. Ya ce wallahi da ya zo masallaci ya tada kabbara sallah, da ya ce Allahu akbar, ya ce sai ga wani tsoho yana leƙuwa. Ya ce ya kasa yadda zai manta wannan abu. Da ya ce duk wanda ya ce ma ga wani abu da kai da kafa har da saje, har yana dariya, kuma yana wani waje a zaune, dole sai zuciyarka ta suranta ma shi. Duk abin da kuma ka suranta a ranka ko ka gan shi a idonka ba, Allah ya saba da wannan. Ya ce da ya ce Allahu akbar, sai ga wannan tsoho da saje yana leƙowa yana cewa ni ne Allah. Ya ce ya rasa yadda zai ce wannan, ya ce ya tabbatar wannan tauhidin ba ingantacce ba ne, in bai tuba ba zai mutu bai bautar wannan tsoho mai farin gemun. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari jawabi cikin soyayyar manzon Allah sallallahu Sheikh Abdulhadi Abu Niass.
Mame Usman. Aje mai guri ana.